الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina tunatar da kaina da kuma sauran ‘yan uwa cewa Allah maɗaukakin sarki ya mana ni'ima ta musulunci, ya yi mana ni'ima ta aiko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A ƙur'ani, idan Allah zai yi magana akan aiko Annabi, za a gaya mana cewa laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Hakika Allah ya yi baiwa aiko manzo. To amma galibi saboda abubuwa da suke raunana imaninmu, ba ma gane cewa wannan ni'ima ce, ba ma gane cewa wannan baiwa Allah ya yi mana. Sai dai sau da yawa mukan yi sha'awar wasu abubuwa, tunda akwai abubuwa suna zo mana da yawa wanda suke ƙoƙarin su kawar da mu daga kan abin da muke kai na imani ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma sanin matsayinmu na cewa zaɓaɓɓu ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki, ya sa muka amsa kiran annabawa. To, tarihi yana da muhimmanci mutum ya san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awa, ya kira mutane, kuma suka shiga kunci, suka shiga wahala, suka shiga tashin hankali, har suka yi ƙoƙari, suka yi dage, suka jajirce, wasu suka zama munafukai, wasu suka yi ridda, wasu kuma mafi yawa kuma suka dage har addinin ya zo mana. Mu abin da muke tinkara ba irin wannan salon ba ne, mu tamu wahalar daban. To amma duk da haka, saboda ba ma duba wancan, gani muke mu muka fi kowa shan wahala. To idan muna tuna irin wannan, to kullum za mu tuna alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addinin nan, kuma ya ce ya bar mu akan gwadabe wanda yake fari sul, hanya fari fat, yake cewa lailuha ka nahariha, daranta ma kamar yini ne, la yazighu anha illa halik, ba wanda zai kauce sai wanda yake halakakke. A matsala ta gidan duniya matsala ce wanda kowa yakan iya shanta, mumini da kafiri, da haka ba bambanci. Amma shi mumini yana da wani abu da yake zai samu a wajen Allah. Shi yasa a wajen yaƙi ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, amma wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan kuna jin raɗaɗi, su ma suna ji, su abokan gaba, kamar yadda kuke ji, amma ku kuna tsammanin wani abu, kuna fatan wani abu a wajen Allah Maɗaukakin sarki. A da haka mutane mu kwantar da hankalin mu, sawa kanmu haƙuri, mu sawa kanmu tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko annabawa, bayan sun tafi sai bar malamai su ne magada annabawa. Manzo Allah ya gaya mana cewa al-ulama'u warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa innama warathu al-ilma, faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir. To wa'annan malamai da aka ce magada annabawa, kowane zamani da irin malamansa. Idan ka ce kai a matsayinka da ba malami ba, kana so ka auna malaman zamaninka da sahabbai ko kuma da Annabi, kai kuma baka auna kanka da sahabbai ba, to kaga baka yi wa kanka adalci ba. Irin dai malaman da kake zaune da su irin ka ne su ma. Abin da yake shafar ka na son zuciya da kaucewa abin nan shaidan yayi nan da su, su ma yana yi. Amma duk da haka, tunda suna cewa qala Allahu qala Rasulullah, shi su ne dai mafi alkhairi, ba kuma dan ba su da laifi ba, ba dan ba su da laifi ba. Da haka a wa'annan guguwa ta yanzu da damuwa ta shiga damuwa, wannan ya zagi malamai, wannan ya zagi shugabanni, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan kuka samu shugabanni ko shugaba wanda zai zalunce ku, ko da ya zalunce ka, ya dake ka, Ka yi haƙuri, kai dai ka sauke abin da yake kanka, kai kuma ku kuma ku nema a wajen Allah. Wallahi duk abin da za a nema ba a wajen Allah ba, to duk dabarar wofi ake yi. Bal malaman ma an rikita kowa, kowa in zai faɗa baya ma tunanin abin da magabata suka faɗa. Ya shiga cewa a samu wasu masu tunani, a samu wane ne, a samu wane ne. Amma wata magana ce ta burge ni ta wani babban malami Ibn Muflih Alhambali rahimahullahu ta'ala, shekara ɗaruruwa da rasuwa, amma yake cewa, ya ce al'ajib anna kathiran minan nas, ya ce abin mamaki da yawa daga cikin mutane yanuhuna ala kharabid diyari, ya ce suna kururuwa, suna kuka, suna korafi akan rushewar gidajensu, wa qillatil arzaqi, da kuma ƙarancin arziki, wa dhammi zamani, da kuma zargin zamani, wa ghala'il as'ari, da kuma tashin farashi, tashi kullum farashi yana tashi. Yace lakinnahum, sai dai su, ma na'u yawman ala ghurbatid dini, amma ba wanda zaka je na kuka a cikin sa akan bakuntar addini, sunnar annabi ta zama baƙuwa. Yace ba sa yi haka. Yace wannan shine abin mamaki na mutane, kullun kaya sun yi tsada, amma ba wanda za ga ya ce mun fa kauce, mun fa saki layi, mun fa kaucewa a hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba sa yi. Yace wa mautu sunani, ba sa yin kuka da korafi akan mutuwar sunnoni na manzon Allah. Ƙara bid'a ma ake yi. In a ce bid'a, ya ce yanzu kai ana magana abinci, kana magana wata bid'a, a haɗa kai a ƙwace abin nan mutane, ba magana addini ba ce, yanzu magana ce a samu abin da za a ci. Yace ba sa kuka akan mutuwar sunna. Yace wa tafashil bid'a, kuma ba sa korafi da kuka akan yaduwar bid'a. A cikin ku ana samun fa bid'a, wasu su zagi annabi, wasu zagi Allah, wasu ce su Allah ne, ana ji ana gani, har ma ba su a yi maganar su. In an yi magana ce to wannan ai neman tashi hankali, ka ƙyale su masu kayan su, ba ma kuka saboda wannan. Yace walam yabku ala taqsirihim, ya ce ba sa kuka akan takaitawar da suke wajen sauke haƙƙin Allah. Wadhalika bi sababi dha'fi imanihim, ya ce abin da yasa saboda raunin imanin su, sababin su kenan. Yace wa idami dunya fi uyunihim, saboda girman duniya a idan su. Da Allah wannan maganar ba sai ka ce kamar yau aka yi ta ba, ɗaruruwan shekaru fa aka yi Ibnu Muflih, amma ya ce mutane da yawa abin mamaki, wal ajibu anna kathiran minan nasi yanu'una ala kharabid diyari wa qillati al arzaqi wa dhammi zamani wa ghala'i al as'ari, lakinnahum ma na'u yawman ala ghurbati ad-dini wa maut as-sunani wa tafashi al bid'a wa lam yabku ala taqsirihim, wa dhalika bi sababi da'fi imanihim wa 'idami ad-dunya fi uyunihim. Har ma malamai sun manta ba sa karanta irin wa'annan maganganu masu tsada. Cewa mu dawo sunnar manzo, gani ake ma kamar abun ba zai kai mu ba. A yi zanga-zanga, a yi tawaye, a yi wawa da ihu. Kuma wannan an yi a wasu ƙasa. Laisa bi insanin wala aqilin man la ya'i tarikha fi sadrihi wa man dara a'mara man qablahu adafa a'maran ila umrihi. Mutum ba mai hankali ba ne, ba mai tunani ba ne, wanda baya kiyaye tarihi a cikin zuciyarsa. Duk wanda ya san abin da wasu suka jarraba a baya suka yi, to ya ƙara rayuwarsu ce ya haɗa da tasa, ya ƙara da rayuwarsa ya amfana, ma'ana amfani rayuwarsu, ma'ana wanda suka wuce suka gabata ka yi amfani da su. To idan ba a yi nisa ba, idan ka duba ƙasashen da suka yi suka samu lalacewa, ƙasar Sudan a ce babban birni, akwai lokaci da har warin gawa yake yawa sai an fesa magani. Ba wasu mutane suke faɗa da su ba, 'yan ƙasar ne su kan suke faɗa. Yana daga cikin garuruwa masu ƙasashe masu albarka da alkhairi, wanda idan azumi ya zo, idan hanya ce sai ga an tare duk ƙauye fa sai a tare motoci, ba za ku wuce ba sai an ba ku kayan buɗe baki. A sai a ce ba mutanen kirki ba ne, ku wuce ba ku yi buɗe baki ba, rana ta faɗi, ko ina tarewa ake. Idan ka shiga mota, ɗalibi ba ka da kuɗi, ka shiga motar haya, a ɗaga ma hannu a ce kuɗin mota, ka ce ɗalibi ne, shi kenan sai gwamnati ya ƙyale ka, sai kai ka kuɗin mota. Idan aka matsa ya ce ya ce ba ya ce ɗalibi ne shi.
Ko ka ce ba kuɗin. Su kuma saboda abin nan kana'a da wadatar zuci da sanin ciwon kai, ba yadda za ka makale kuɗin ka sai ka kuɗin maza ka ce ba ka da shi, kana ganin abun kunya ne. To duk wanda ya ce kuma babu, za a ƙyale shi. Suna da wannan alkhairi, amma su ne sun ragargaza garinsu, ƙasarsu har yanzu an ki lalata ƙasa. Yanzu ba zai zame mana saboda wata ƙasar ma a ce saboda gurasa, ƙarin kuɗin gurasa, ba zai zame mana izina ba. Libya, Ƙazafi shugaban ƙasar, kaga ɗan da tsine ne, amma yadda a duniyance ya gyara ƙasar ake jin daɗi. Suka yi ƙoƙari suka haɗa kai da wasu, aka ziga su da ƙasashen waje, suka zo suna zanga-zanga, ta kai har suka kama suka kashe shi. Yanzu suna neman ina ma a samu wanda yake irin Ƙazafi zai karɓi ƙasar. Ta lalace, da wadata sun fi, suna da cikin ƙasashen da aka fi jin daɗi. Haka nan ƙasar Iraki. Iraki mutane ne masu fitina tuntuni, amma a tarihi mutum biyu ne suka daidaita su, Hajjaji bin Yusuf da kuma Saddam Hussein. Ya yi mulkin da wani ba zai yi, amma dai an raye ƙasar. Aka zo aka yi abin da aka kashe shi, ƙasar kuma suka shiga bala'i har yau. Duk ba zai zama mana izina ba. Yaman suka lalata ƙasar ita ma. Duk ƙasashe dai ga su nan ana zana ma ga su nan, duk daga wannan zanga-zanga wani lokaci da Suriya aka rushe ta, aka rushe. Kaga irin su Hafizul Asad, za ga mutum ne wanda yake ɗan Shi'a, ba shi da addini, amma dai ana zaman lafiya, kowa zai yi addininsa. Amma suka lalata ta, yanzu kowa aka ci zarafin mutanen kirki. To idan muka sake muka bi a mutane 'yan midiya, wasu 'yan iskan gari, wasu ma mata ne karuwai, wasu wane ne suka ziga mu, muka ki komawa ga Allah, muke ganin tawaye zai mana. Idan ma wasu zai musu, mu nan Ɗorayi za mu yadda mu shiga irin wannan, wanda mu matasan mu ma na unguwar sun dame mu sai da za mu idan suka shigo kowa sai a hana titi, kowa sai ya shiga gida, kuma mu ƙaro ƴan wasu zo su yi mana zanga-zanga dan saboda ba mu da hankali. Sai ai malaman nan kuɗi aka ba su. To kuɗi aka ba su, waye ba su kuɗi? In an ba su kuɗi ma bai dame ka? In an ba su kuɗi sai ka haukata kanka, kai kuma ka lalata kanka. Wannan su da mutanen su je in kuɗi aka baka su baka, su baka, wani tsakaninsu da Ubangiji. Wannan ba zai saka da haka. Abin da nake cewa saune da wata magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa kullu sharrin fil alam wa fitina wa bala, dukkan wani sharri a duniya da fitina da bala'i wa qahr da kuma fari wa taslitu aduwwin wa ghairi dhalik, da kuma samun maki ya samu nasara a kanka da wani haka, fa sababuhu mukhalafatur rasul, sababinsa shine saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna ganin kamar ba komai ba ne, saba manzon Allah fitina ce babba. Wata fitina ta muka saba manzon Allah ce kaza ka riƙa fito na fito. Yace wa da'watu ila ghairi Allah, da kuma kira zuwa wani Allah, musiba ce babba wallahi. Gyara tauhidi da bin sunnar Manzon Allah wallahi shine kawai mafita. Wannan ba zai hana ba mu yi aiki, a mu yi abin da ya kamata, amma dukkan wani abu da za ka yi, wallahi za mu jefa kanmu garin da yanzu da akwai abin da ya wuce ɗan lokaci kaɗan da an yi shi, da yanzu mu ɗin ai wannan zaman ba zai yi ba. Lokacin da ake ganin za a yaƙi, za a fara yaƙi daga nan Najeriya zuwa Nijar, amma kowa ya haukace, da na Nijar ɗin da na arewacin Najeriya sun san musiba za ta shafe su, kowa ya sani. In aka dankaro makami, Turawa suka ba ku manyan makami, aka dankaro zai iya faɗowa nan masallacin, zai iya faɗa gaba da nan ma in an cilla shi saboda nisan zangonsa, zai iya zuwa nan makami babba ya ruguza nan muna ciki. Kowa ya ce bai yadda ba, aka wannan abin ya wuce, har mun manta da wannan. Muke so mu sabbaba wa kanmu, mu jawo kanmu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Da haka mu shiga taitayin mu, wallahi bari ba shegiya bace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.